Ok, ci gaban labarin. One day encountering with a snake. Wata rana haɗuwarsa da maciji a kan hanyarsa ta tafiya. One day, wata rana, an old man was walking through the forest. Tsohon mutumin nan yana tafiya a cikin daji. When he suddenly encountering a snake on the ground. Yayin da kwatsam sai ya ci karo da maciji a kan hanya. He became terrified and tried to escape. Ya tsorata matuƙa, sannan ya yi ƙoƙarin guduwa. To save his life, domin ya kuɓutar da rayuwarsa. He ran as fast as he could until exhaustion set in. Ya yi gudu iya iyawarsa domin ya samu gurin da zai fake. Seeking refuge, domin neman gurin da zai samu ya tseratar da rayuwar shi. He stopped beneath another tree to rest. Ya tsaya a gurin da wata bishiyar take da ganyaku domin ya huta. After sitting, bayan ya gama zaman nan, he felt hungry and checked his pocket for food. Ya ji yunwa, sai ya duba aljihunsa domin ya samo wani abin da zai kai bakinsa. Finding something to eat, domin ya samo wani abin da zai ci a bakinsa, zai samu ya ci da kansa. He refreshed himself and calmed down. Ya samu hutu matuƙa. Revitalize, ya samu hutu da natsuwa. He continued on his journey. Sai ya ci gaba da tafiyar sa zuwa inda ya sa gaba. Sai mun haɗu na gaba. Bye.